Barazanar Nyesom Wike, ministan Abuja, da Kabiru Turaki, shugaban PDP, ba karama bace ga zaman lafiyar ma Najeriya.
Tofa turkashi! Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau ma Dr. Ɗan Bello ya tofa albarkacin bakinsa tare da kira ga al'ummar Najeriya kan irin hali da kuma dambaruwar siyasa da ake ciki. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai, a cikin Najeriya a yanzu haka siyasar Najeriya ta ƙara ɗaukar ɗumi, demokuraɗiyyar Najeriya ta ƙara ɗaukar wani sabon salo da kuma wani yanayi na sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yayin da rikici ya ɓarke a hedkwatar jam'iyyar hamayya ta PDP a faɗin Najeriya. Kamar yadda kuke gani, Gwamna Bala Muhammad tare da Gwamna Makinde da shauran jigajigan 'yan jam'iyyar PDP su kaska shirya taro a hedkwatar jam'iyyar PDP da ke Abuja. Sai ga ministan Abuja Wike na ƙoƙarin hana shiga cikin wannan hedkwata domin gabatar da wannan taro, yayin da aka turo jami'an tsaro. A nan ne fa rikici ya ɓarke. To ma iya cewa a yanzu haka dai a faɗin jamhuriyar Nijar al'umma na ci gaba da karɓar roman demokuraɗiyyar juyin mulki ta hannun shugabansu, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani, yayin da al'ummar Najeriya kuwa sai dai inna lillahi. A yanzu haka dai, a dangance da ziyarce-ziyarce da shugaban jamhuriya yake yi a faɗin jihohi, yana ci gaba da samun tarbo na musamman a hannun al'ummarsa bisa yadda ya jajirce wajen ganin sai ya kawo ci gaba a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan ta jawo al'ummar jamhuriyar Nijar ke ta binsa, ke ta nuna masa ƙauna. Sai dai a Najeriya kuma akasin haka shi muke girba. Amma dai kafin mu je, ma iya cewa Dr. Ɗan Bello a halin yanzu ya yi wani tsokaci kamar yadda za ku ji a cikin wannan faifan bidiyo da za mu sanya muku. Fatan mu da har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari, ya kuma taimaki wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Don nan zan ce a sha kallo lafiya. Ga dai Ɗan Bellon.
Barazanar Nyesom Wike, ministan Abuja, da Kabiru Turaki, shugaban PDP, ba karama bace ga zaman lafiyar ma a Najeriya. 'Yan Najeriya, ku saurare ni sosai. Wani abun kunya kuma abun tsoro yana faruwa yanzu haka a idonmu. A yau wani mutum wanda PDP ta kora da kanta, Nyesom Wike, yana amfani da ƙarfin kujerarsa na ministan FCT, wato Abuja, kamar mallakarsa. Yana hana sabon shugaban PDP da gwamnoni shiga hedikwatar jam'iyyar ta amfani da wa? Ne 'yan sanda. To wannan ba siyasa ba ce, wannan mulkin danniya ce. Wannan gwaji ne na ganin iya yadda zai iya murɗe kundin demokuraɗiyya har ya karye. Amma kuma wani abin takaici mafi muni shine abin da sabon shugaban PDP ɗin Kabiru Tanimu Turaki ya faɗa. Maimakon tsayawa daram ya kare mutuncin Najeriya, sai ya kira ga Donald Trump wai ya zo ya ceto demokuraɗiyyarmu. Donald Trump ɗin nan fa shine fa ya barazanar kawo hari ga Najeriya kwanaki kaɗan da suka wuce. Amma yanzu wai yau a ce sabon shugaban jam'iyya shi yake kira, yake cewa ka zo ka cece mu. Ku gaya min 'yan Najeriya, shin wannan shugabanci ne ko kuwa ƙoƙarin komawa ƙarƙashin mulkin mallaka ne? Duk mutumin da ya nemi ƙarfin ƙasashen waje, musamman waɗanda ke shirin haɗiye mana ma'adanai da albarkatunmu da mutanenmu da ma ƙasarmu baki ɗaya, ba neman taimako yake ba. Wannan abu da yake yi ƙofa ce ke buɗewa, yana ba da goyon baya domin waɗannan mutane su shigo su zo su cuce mu. Yana kuma gaya wa duniya cewa Najeriya ba za ta iya magance matsalarta da kanta ba. Haka ƙasashe suke lalacewa, kuma haka ake ƙwace ƙasa a daddatsa ta a rarraba ta. Haka sojojin waje ke bayyana a tituna suna cewa sun zo ne wai su kare demokuraɗiyya. To 'yan Najeriya, lokaci ya yi mafarka mu buɗe idanunmu. Muna fuskantar barazana guda biyu manya-manya a daidai wannan lokaci. Barazana na farko shine Wike, wanda ke gwajin iyakar ƙarfinsa da iya irin danne da zai iya yi. Na biyu shine Turaki, wanda ke gwajin iyakar yadda za a iya durƙusa wa turawan mulkin mallaka, a durƙusa musu ba tare da ana jin kunya ba. Dukkansu barazana ne ga makomarmu. Dukkansu suna wulaƙanta hankalinmu ne.
Kuma dukkansu suna tauye 'yancin ƙasar mu Najeriya ne. To, Najeriya dai ba ta buƙatar mai ceto ta daga Washington ko London ko Paris. Najeriya tana buƙatar mu 'yan Najeriya masu hankali, masu basira, marasa tsoro a daidai wannan lokaci. Kuma wannan lokaci ne da dole sai mun kula. Wannan lokaci ne da dole sai mun buɗe baki. Wannan lokaci ne na ƙara martabar ƙasarmu. Domin idan muka yi bacci, za mu farka wata rana an sace demokuraɗiyyarmu, an sace albarkatunmu, an tarwatsa al'adunmu, an tarwatsa duk wani abu da yake da daraja. Ko dai ta hannun masu mulkin kama karya irin su Wike, ko kuma ta mamayar ƙasashen waje kamar yadda Kabiru ke buɗe ƙofa a zo a mana. Kan mai ƙasa a gwiwa, a cikin comment a ci gaba da rubuta #WikeMustGo.
Wannan kenan. Madalla da irin gwagwarmaya da Dr. Ɗan Bello ke yi don ganin ya wayar da kan al'ummar Najeriya da kuma kira ga al'ummar Najeriya domin tashi tsaye don tsaftace demokuraɗiyya da ma 'yan demokuraɗiyya da dukkan siyasa da ake faman yi wacce ba ta haifar da ɗa mai ido a faɗin Najeriya baki ɗaya. To masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, al'amarin ya kai inda ya kai a faɗin Najeriya, domin ɗan Bello ya bayyana irin barazanar da Wike da kuma Kabiru Turaki ke neman haifarwa Najeriya, bayan da Wike ke amfani da ƙarfin ikonsa wajen ganin ba a yi duk abin da ake so ba a faɗin Abuja, yake karya doka. Inda Kabiru Turaki, sabon shugaban jam'iyyar hamayya ta PDP, ya kira ga Donald Trump da ya kawo wa siyasar Najeriya agaji. Wannan abin tir, abin Allah wadai ne, yayin da Trump ɗin ke yunkurin kawo farmaki a kwanakin baya a Najeriya, sai gashi a yanzu haka ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyya na shugabannin jam'iyyar hamayya ta PDP na kira ga Donald Trump ɗin kan a kawo agaji. To turka-turkar da ta kai inda ta kai, wanda Wike ke ƙoƙarin hana PDP yin taro a headquarter ta jam'iyyar tasu da ke Abuja, yayin da suka ayyana korar Wike ɗin. Kamar yadda muka sani dai, minista Wike ɗan jam'iyyar PDP ne, jam'iyyar hamayya kenan, wanda Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko shi ya bashi mukamin minista. Amma dai a yanzu haka sabon shugaban jam'iyyar PDP na jim kaɗan bayan an ƙaddamar da shi, an rantsar da shi a sabon shugaban jam'iyya na hamayya, ya bayyana korar ministan Abuja daga cikin wannan jam'iyya ta PDP. A nan haka ne dai turka-turka ta fara ɓallewa a faɗin ƙasar, wanda a yanzu haka dai rikici na 'yan siyasa, manya-manyan 'yan siyasa, gagaruman 'yan siyasa na ci gaba da rikici a faɗin Najeriya, wanda kun hango fuskar gwamnoni da dama na PDP wanda jami'an tsaro suka hana su shiga cikin wannan headquarter ta jam'iyyar PDP, wanda gwamnan Bauchi Bala Muhammad shine shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP ya jagoranci shiga wannan guri. A nan ne firgici ya ɓarke, wanda hatta kai ga ana harba tear gas, ana harbe-harbe na tear gas, wanda al'umma suke neman wabcewa da kafafunsu. To al'amarin da ya kai inda ya kai, ala ayyu halin dai lamarin Najeriya dai sai dai inna lillahi. Siyasar Najeriya ma baki ɗaya, kamar yadda muka sani a yanzu haka, amma iya cewa ta cin musu su kansu shugabannin siyasar ta Najeriya, domin wannan rikici ne dai na 'yan siyasa manya-manya wanda suka ƙi bari demokuraɗiyyar ta yi daɗi, demokuraɗiyyar ta haifar da ɗa mai ido. Kamar yadda muka sani dai, demokuraɗiyya ba a yi ta domin illata al'umma ba, ba a yi ta domin danne hakkin al'umma ba. Da zarar za a gabatar da demokuraɗiyya yadda ta zo a yadda take, to tabbas ɗan ƙasa zai ji daɗi. Sai dai akasin haka, yayin da al'ummar Nijar ke ci gaba da karɓar roman demokuraɗiyya na juyin mulki, kamar yadda muka sani, in dai har wannan juyin mulki shine yake tabbatar da al'umma suna nuna soyayya ga shugabansu, sannan shugabansu yana nuna soyayya ga al'ummarsa, To ma iya cewa wannan ita ce zallar demokuraɗiyya ta samun 'yancin kai, domin a yanzu haka a jamhuriyar Nijar al'amarin ya kai inda ya kai, sai dai hamdala. Al'amarin Najeriya kuma ma iya cewa Ubangiji mai kowa mai komai da ya kawo ɗauki, ya kawo agajinsa, albarka Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Don nan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausa.